To ala halin, a gurguje kan na ɓata lokaci, saƙon da nake son zan fara bayarwa zuwa ga musamman 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan ɗariƙa, wanda kwanan nan yawanci an ga abubuwan da ake ta dambaruwa tsakaninmu da Izala akan ƙadiyar Salatul Fati, akan fifikonta akan sauran salatai. To na san ga waɗanda suke bibiyan abin da ya shafi social media da sauran gurare, yau ɗin nan sun ji jawabai na Maulan Mushe Tsari Usman Bauchi a radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan jawabi na Maulan Mushe Tsari Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu kusan za a iya cewa sun warkar musamman 'yan ɗariƙa waɗanda misali ko a ƙila ƙafarsu za ta iya yin rawa ko wani abu makamancin haka. To idan sun saurari wannan jawabi na Maulan Mushe Tsari Usman Bauchi, insha Allah tabaraka wa ta'ala za su samu waraka a cikinsa. Sannan kuma bayan wannan, ga wanda yake neman ƙarin bayani zai iya neman risalan nan ta Maulan Musho Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, wanda khisisan yayi ta akan wannan mas'alan ne, mai suna Aljawabul Wadih fil Kalami ala Tafdili Salatil Fatih, Maulan Musho Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu. To saƙon da nake son zan isar zuwa ga 'yan ɗariƙa, ba sai na danna muryar Maulan Musho Dahiru Usman Bauchi ba, tana nan. Wato abu na farko da ya sa nake son wannan ƙadiyya ta Salatul Fatihi a bisa wannan gaba, ‘yan uwa suka ji ‘yan uwa suna ta magana, suka ji na ɗan yi shiru a kanta, ina kallon mutane, dalilai ne guda uku. Dalili na farko shine an samu wasu daga cikin jagorori waɗanda suke manya. Yana ɗaya daga cikin arzikin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana mu 'yan ɗariƙa, mu gode wa Allah, shine muna da manya, muna da shugabanni, muna da malamai, muna da iyaye waɗanda duk yanda kake jin gaskiyanka da abin da ka taka, suka ce tsaya a nan, to ba yanda za ka yi, dole sai ka tsaya, sai ka tsaya. To waɗannan an samu wasu daga cikin shehunanmu da suka ce, da malamai da suka ce kar a biye wa karnuka masu haushi da yanayin yin hayaniya. Akwai dalilin da yasa suka ɗauko wannan ƙadiyan a dakata musu. Abu na biyu da yasa aka ɗan tsagaita wuta, ba wai fa an tsaya ba, ka ɗan tsagaita wuta, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani akan wannan ƙadiyar, bayan ya gama ambato abubuwan Salatul Fatihi, sai ya ce to kuma kar ka tsaya kana kula wanda yake inkari, yake musu. Ga wanda ya ji Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yau zai ji abin da ya faɗa kenan. Ya ce masu musu ku rabu da su, ku ƙyale su. Ya ce ka ƙyale su, in ji Shehu Tijjani, wanda ya yadda ya yadda, wanda bai yadda ba ya isa ya ce mu ba za mu yadda ba ne? Bai isa ba. Zai kai mu wuta, wutan da gidansu ne? Ba na gidansu ba ne. Babansa ne ya kera wutan? Ba shi ba ne. Zai hana mu shiga aljanna? Babansa ne yake da makullin aljannan? Ba shi ba ne. Kaga shi bai isa ya komai ba. Abu na uku wanda ya sa, saboda kamar yadda na faɗa, muna son mu cire jahilai daga cikin da'irar zagayen duk wanda za a yi magana. Muna son mu cire jahilai domin mun ga masu dogon gemunsu da masu gajeren gemunsu, kowa yana ta magana, kowa yana ta magana. Wani in yayi magana mun san dalilin da yasa yayi magana. Akwai wanda aka samu ya fito takara ne, muka gane dan Izala ne, muka fito muka share kafansa a nan Bauchi, muka gwabde shi. Da haka in yazo yana magana ya samu dama ne, yana hucawa shi ne, ku ƙyale shi, mun san me dalili. Akwai wanda shi kuma in ya fito yayi magana, dama mun taba mai kutufo, mun naushe shi da ruwan hujjoji, yanzu kuma yake ganin cewa lokaci yayi, yana ganin kaman zai rame. Ba ramawa za kaman za ka rama, ramewa za ka yi. Eh, ka yi gaba mu yi gaba, ka ce za ka rama ka rame, baka isa ba wallahi. In dai littafi zai yi magana to shikenan kun faɗi wannan kadiyar. To da yake muna son mu cire jahilai daga cikin da'irar faɗan, abu na uku sai yasa muka fara rubutu. Ga Kashfu Sitari yana, in Allah yadda ya kusa ya fito. An yi ɗimbin abubuwa da yawa, an tattaro maganganun malamai. Eh, Kashfu Sitari yana nan rubutu, littafi sukutum. Yan uwa ma sun yi ta ba da shawarwari a yi ƙoƙari a yi summarizing ɗinsa, a takaita shi, kada ya wuce shafi 100, kada ya wuce shafi 100. Za mu bankaɗo mu gani. Kaga an cire jahili a cikin da'iran faɗan, sai ya zamana sai mai baki shi yake da shi, sai mai malami shi yake da abin cewa. To mun yi da ganin sakukunan wahabiyan dai da sauransu yana zuwa. To saƙon da nake so in nuna wa 'yan uwa shine, wato dalilin da ya sa wahabiya suka biyo tactics ɗin da suka biyo In ma ba ku sani ba, yau zan bayyana muku, saboda akwai waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙan wanda za ka gansu kamar yaƙin wahabiyan ya so ya ɗan fara taɓa su, wannan virus ɗin. To za mu yi muku wannan bayanin dan ku gamsu, ku fahimci meye silan abin, meye dalilin. Lokacin da aka zo aka yi karatu a Kano, karatun da muka yi a Kano da malamai da abin nan, aka taru aka yi karatu, aka yi wa wahabiya bulala da dukan tsiyan da har abada ba za ku rama ba, sai dai ku yi ta zage-zage, amma duka kun da ku a wannan karatun kuma da ruwan hujjoji. Bayan an yi wannan karatun hankalinsu ya tashi. Kun san dalilin da yasa suka yi tarkizi akan kadiya ɗaya, kadiyar Salatul Fati kawai aka yi a gurin? Ba kadiyan Salatul Fati ba ne. To me hikiman su na yin tarkizi? Abu biyu ne, abu biyu ne. Abu na farko da yasa suka yi tarkizi akan Salatul Fati, na buɗi baki na ce akwai tilka asharatun kamila, karatu da za a yi musu akan ta'addanci. Malaman su da suke cewa ba 'yan ta'adda ba ne waɗanda suka mutu, mu nuna musu 'yan ta'adda ne tunda sun ce a littafi ne. Mu ɗauko littafin mu buɗe, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba littafi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, suna nan sun yi mentioning ɗin sunan malaman ku, a buɗe a karanta wa mutane gurin. To tunda aka ce za a yi tilka asharatun kamila, wannan abin ya dame su, ya dame su, sai suke neman taya za a yi su kawar da hankalinmu kar mu zo mu yi wannan tilka asharatun kamila. Ku kwantar da hankalinku, tilka asharatun kamila za a yi ta ko ba yanzu ba. Dalili shine saboda an shiga watan Maulidi, muna son ya zamana cewa mun yi tarkizi, mun ba wa mutane haƙƙinsu a kan manzo Allah, mun yi ta shayar da zukatan mutane soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan Maulidi sai an yi tilka asharatun kamila. Eh, ta'addanci sai an bayyana, wallahi allazi la ilaha illa huwa, sai an bayyana ta'addancin ku. Tilka asharatun kamila tana nan. In kun ga ba a yi tilka asharatun kamila ba, to rai ne Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ba mu ba, ko dama ne bai ba mu ba. Amma in ya ara mana numfashi da rai da lafiya da iko ya so, sai an yi tilka asharatun kamila, sai an bayyana wa duniya. Bari watan Maulidi ya dan gusa kaɗan. Wannan dalilin ne yasa sai kuka ga sun yi tarkizi Salatul Fati, an ce tafi kaza, tafi kaza. Shine dalili na ɗaya. A bayan wannan cewan batun abin nan, sai suna ƙoƙarin su ga, tunda kun san kwanaki an yi ƙadiyar Dr. Jaki, kuma wahabiya sun sha wahala a kai. Batun Dr. Jaki ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama sun sha wahala a kai. To sai suke neman bari su samo hanyar da suna ganin za su rama, za su rama. Ai mu ma mun danne musu Dr. Jaki, mun sa shi ya sha wahala, mun nuna ga irin illan da yawa musulunci, ga zagin da yawa Annabi. Don haka su ma sai suka fito, manyan su da yaran su, an ce Salatul Fati kaza, an ce Salatul Fati kaza, wai dan su rama a makwafin Dr. Jaki. Wallahi wannan tactics din ne da aka yin ɗariƙa. Wannan shawara ne nake ba ka gane me yasa suke yin haka. To abin da ni nake so in ba da shawara na farko da zan gaya wa 'yan uwa, shawara na farko da zan gaya wa 'yan uwa shine, di yanda za ka yi in kana almajirin Shehu Tijjani, kar ka taɓa jin tsoron bawahabi. In dai kana almajirin Shehu Tijjani, kar ka taɓa jin tsoron, ba sharri ba, in zai zama giya dan sharri, ya zama giya dan sharri, amma kar ka ji tsoronsa. In kana almajirin Shehu Tijjani, ka ji tsoron bawahabiye? Habba kai kuwa, kana almajirin Shehu Tijjani ka ji tsoron almajirin Ibnu Taymiyya? Wallahi allazi la ilaha illa huwa, kar ka yaka. Duk abin da za su fito su faɗa, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, da sharaɗi ɗaya: idan abin da suka faɗa gaskiya ne, to gaskiya ta fi ƙarfin kowa, ta fi ƙarfi na, ta fi ƙarfin kowa. Ba su za ka duba ba, ka duba abin da suka faɗa. In gaskiya ne, ka sunkuya wa gaskiya kai, wannan gaskiya ne, babu shakka akan haka. Amma in ƙarya, za su cika da ƙarya, za su cika da baki, su haɗa ka da wawaye. Ai wannan ya ce Salatul Fati tafi salatul Ibrahimiyya, ai wannan an ce tafi dukkan salatai. Suna wannan, kai kuma wannan sai baka tsoro, ka fara makyarkyata. Dan Allah wannan maganganun da an yi shiru a iyaka. Kana almajirin Shehu Tijjani, wa zaka ji tsoro? Kana da hujjar, kana da hujjar abin da aka gaya maka wasa ne. Bayan an ɗauko maka littafi ba ma na almajiran Shehu Tijjani ba, an maka karatu a ciki, ka ji mas'ala ba mas'ala ce ta Tijjaniya ba, mas'ala ce ta musulunci gaba ɗaya. A haka kuma ka yadda ba wahabiye baka tsoro? Ba wahabiye ka rasa wanda aka ji tsoro sai ba wahabiye almajirin Ibnu Taymiyya. Habba, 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 da Allah da Annabi, da Allah da Annabi, in dai kana ba Tijjani, zuciyarka ta dake akan gaskiya.
Amma in ka ga abin da aka kawo maka cewan wannan abin shiririta ne, ka watsar da shi. Amma in gaskiya ne suka fuskance ka da shi, ka tabbatar gaskiya ne, to ka sunkuya wa gaskiya, ka sunkuya wa gaskiya. Shi sunkuya wa gaskiya ba faɗuwa ba ne. Kuma wallahi allazi la ilaha illa huwa, da mun fahimci abin da suke faɗa gaskiya ne, da mun sunkuya mata, ba dan su ba, a dan gaskiya ta kai a sunkuya mata. Amma wani barazana da buɗe ido, su wahabiyawan sun sani. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, da ba dan albarkacin manya da suke cewa kai kai shiru, ka tsaya, ka tsaya, ana dakatar da mu ba, wallahi sai su sun sani in duk sifiƙan, in duk wani bawabi za a naɗa mai sifiƙa a bakinsa a banne da su, su kaɗai sun sani bakin nan nawa ya gusar da su. Sai dai in abin da zan faɗa bani da hujja, amma in ina da hujja sai sun yi shiru, sai sun kawaita. To da haka almajirin Shehu Tijjani, ka zamo da kake ba wahabi ya daina baka tsoro, ya daina baka tsoro. Ka riƙe carbinka, kai ɗariƙa, kai alfahari da Shehu Tijjani, ka riƙe Shehu Ibrahim gangan, kar ka yi wasa. Ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe sabon Annabi, ka riƙe Shehu Tijjani, ka riƙe Shehu Ibrahim gangan, kar ka yi wasa da su. Ka buga ƙirji kana kan daidai, su daina baka tsoro. Ka fahimci wannan. Abu na biyu, wasu yan uwa daga ciki abin da yake damun su shine wahabiya suna da sharri. Yanzu mutanen da suke fitowa su ce gwamma 'yan kidnapping da 'yan ɗariƙa, gwamma 'yan kaza da 'yan ɗariƙa, suna da sharri, suna da kaza, za su iya halaka mutum, za su duk mun sani, kuma mun san sharrin su, ba abin da ba za su iya ba. To amma me ya zan yi? Misali, dan tsoron sharrin bawahabiya sai in bar Shehu Tijjani? Dan tsoron sharrin bawahabiya sai in bar Annabi Muhammadu? In fito in ce ba zan yi tawassuli da Annabi ba, in fito in ce ba zan nemi taimakon Annabi ba, in fito in ce ba na san Annabi, in fito in ce ba na san Shehu Tijjani saboda ina tsoron sharrin bawabi? In fito in yi haka? Kai ma ka san ba zai yi haka ba. Dan haka kai ma bisa shawara, an san duk sharri ne, sharrin su ba abin da ba za su iya ba, kuma mun sani. Wannan yana daga cikin sharrun su ne, abin da suka ga Allah tabaraka wa ta'ala yayi mana katanga daga sharrun su, to shine za ku ga sai ku ga sallabe zuwa ga hukuma. A wannan yayi mana kaza, mu kai shi wajen DSS, yayi mana kaza, mu kai shi kotu, yayi mana kaza, mu kai shi wajen, ba dan komai ba saboda dai suna neman sai sun walakanta mutum, kuma suna neman rayukan mu. Mun sani farautar rayukan mu suke yi, kaman abin nan haka suke farautar rayukan mu, mun sani duka. To amma wannan sharrin kuma sai ya sa mu ji tsoro, mu bar bayyana aqidan mu. Su ba su ji tsoro ba, sun bar bayyana aqidan su, su daina, su ba su ji tsoro ba. Yanzu kai kana almajirin Shehu Tijjani, wanda bai ji tsoron fitowa ya kafarta iyayen Annabi ba, ƙarara zai hau mimbari ya ce aqidansa iyayen Annabi suna wuta. Ƙarara zai hau mimbari ya jingina wa Annabi rashin albarka. Ƙarara ba wahabiye zai hau kan mimbari ya ce Annabi mutum ne kamansa. Ƙarara ba wahabiye zai hau kan mimbari ya kafirta wasu daga cikin sahabban Annabi. Ƙarara duka waɗannan shi bai ji tsoro ba. Kai ne da ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi maka komai, kai ne da ka yadda manzo Allah babu irinsa, kai da ka yadda Annabi ba mutum ne irinka ba, kai ne kuma zaka ji tsoron bayyana aqidanka. Shi bai ji tsoro ba, kai zaka ji tsoro. Da wani dalili? Da wani dalili? Da Allah da Annabi, sharrun su gaskiya ne. Me ya amfanin hasbunallahu da aka baka bayan wazifa? Da wasa aka baka wannan dama dan ta ya zama ta zama maka ita ce bama baman da zaka dana wa sharrace sharracen wahabiya. Hasbunallahu ka riƙe. Mu ba mu yawo da makami, ba mu da alaka da 'yan ta'adda, ba mu da alaka da masu dana bama bamai, amma an sani su duk 'yan ta'addan duniya daga cikin su yake, daga cikin su suke. To kai ka riƙe hasbunallahu, ka riƙe Allah, ka kuma fito abin da ka yi imani da shi na gaskiya ka faɗa. In ka ga wani wanda yake cikin ɗariƙa yana kan kuskure, ka nuna baka tare da shi. Nawa ne muka fito a cikin ɗariƙan ba ko wanda suke cewa 'yan haƙiƙa ne su, masu cewa komai Allah, masu cewa kaza. So nawa muka fito muka yi musu raddi? So nawa muka nuna ba mu yadda da su ba? So nawa muka nuna ba mu tare da su? Kuma ba mun yi wai dan mu gamsar da wahabiya ba ne. A wallahi tallahi, duk lokacin da ka ji muna faɗa da yan haƙiƙa ko muna faɗa da masu barna a cikin ɗariƙa, muna yi ne dan mun gamsu abin da suke yi barna ne. Ba ruwanmu da wani bawabi. Me bawabi zai maka? Me bawabi zai maka? Ka samu kafarka ta tsaya steady, ka riƙe Annabi tsaf, ka riƙe Annabi, ka fuskanci kowa, za ka mangaje shi, ba abin da su iya maka. Sharrin dai da za su iya yi shikenan, mun kai shi wajen hukuma, mun kai shi kaza, mun kai shi kuje, wannan za ku iya yi, amma kuma za ku iya raba mu da aƙidar mu. Shi karfa ka mance kai dan ɗariƙa, wanda fa ya zo ya ce baya son taimakon Annabi, ya kira Annabi ya ce kowa ne, Ba na son taimakonsa. Cewa yayi ko bindiga za a sa mai ba zai sauka daga kan aƙidar ba, yana kan aƙidarsa na baya son taimakon Annabi. La ilaha illallah, shi yake da wannan. Kai da kake da annabin, kai yadda da annabin zai taimake ka, kuma kai ne zaka dinga wani ɗarɗar. Da Allah da annabi, ba haka ba ne. An turo min muryan wata baiwar Allah, suna nan suna ta sharri, yanzu malaman su suna magana Abul Fatai ma za su yi masa irin abin da suka yi Abdul Jabbar. Sai Allah ya tsine musu in sun fasa albarka. Allah ya tsine wa duk wahabiyan da bai yi ba, Allah ya tsine masa albarka in sun fasa. Allah ya tsine musu albarka in sun fasa. Sai me? Wannan shine zai sa barci. Kuma kai yanzu a tunaninka, ba a tunaninka target ɗinsu ni ko target ɗinsu kai? Ba ni ne target ba, Shehu Tijjani ne target. Ku nemi wannan hayaniyar da wannan yayi da sunan huɗu ba limamin Central Bank, ku nema ku ji. Fitowa ya karara ya ce don haka wannan batun Salatul Fati abin da muke yi sai dai a fito a ƙaryata Jawahirul Ma'ani. Aha, ba Abul Fati ba ne target, a zaton ka ni ne target, Shehu Tijjani ne. Ba ni ne target ba, Shehu Tijjani ne wallahi. Ya faru a Kano, ga wanda ba su sani ba, lokacin da aka yi kadiyan yan hakika a Kano, in ba ku labari me ya faru. Abin da ya faru, samun wasu aka yi, aka samu wasu daga cikin shehunan mu, khalifofin mu, suka tafi da kyan zuciya, suka shiga gidan rediyo tare da wasu malaman wahabiyan, suka ce abin da yan hakikan nan suke kafirci ne, bayi daga cikin koyarwan ɗariƙar Shehu Tijjani kiran wani Allah ko ka zagi Allah ko ka yi wani abu, bayi daga ciki, mun barranta daga gare su. Suna faɗan haka sai aka samu wani yaro daga cikin ɗaliban wahabiyan a nan Kano ya fito, abin da yake faɗa daga buɗan bakinsa sai ya ce, to kukan mun ji kun fito kun wanke kanku ba ku tare da su, tunda kun fito kun wanke kanku ba ku tare da su, yanzu saura abu ɗaya za ku mana, sai ku fito kuma ku ce ba ku tare da littattafai, saboda littattafan ɗariƙan nan su suke koyar da wannan abin, a fito da su a ƙona su. Da tanka wannan batun Salatul Fatihin, ka kaddara, Allah ya kiyaye, Allah kar ya nuna mun wannan rana, a ce zan fito in ce wai wannan abin da na yi na yi kuskure, dan haka na yi kuskure. A zatanka na tsira? A lokacin ne na buɗe kofan da za su hari Shehu Tijjani, za su ce Shehu Tijjani ne ya faɗa, ɗauko a hare shi, a ɗauko a hare shi. To ina nan kyan, ban faɗi ba, ban canza ba. Wannan magana ba haka take wallahi, haka take wallahi. Ni suke target? Aka ce maka ba ni ba ne, Shehu Tijjani suke target. Kuma ka gwada ka gani, waɗanda ma suka yi sassauci akan matsalan zaka ji sun ce maka to shikenan, ai kuma yanzu sai ka yi ƙoƙari, sai a yi ƙoƙari Shehu Tijjani ma a fito a ce yayi kuskure. Ko huduban Dr. Jaki ku ji jiya, za ku ji sun faɗa Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya me, ba ruwanmu da shi, za mu yi addini babu shi, mun jefar da shi. Abdul Wahab din me, kuma kun isa ku fito ku ce ba ku san Shehu Tijjani. Ai saboda ka san mutum ne in yayi asara burinsa kai ma meye ka yi asara, duka ku taru ku rasa. Ba ran da za mu bar Shehu Tijjani cib da taya. Eh, Shehu Tijjani ba za mu faɗa ba. In fito ni in ce maka Shehu Tijjani ya yi kuskure, ba ni har abada a wannan bakin nawa ko Shehu Ibrahim. Kai ba Shehu Tijjani ba, malaman mu wanda muke raye da su yanzu, kalifofi, ƙaryanka ka fito ka ji ina cewa sun yi kuskure na jefar da su, ba zan faɗa ba. Kai da ka jefar da Ibnu Taymiyan dama jefaffe ne, ko baka jefar da shi ba duniya ta jefar da shi, Allah da manzo Allah sun jefar da shi, dan jaki ya jefar da shi ba wani abu ba ne. Ya rage maka ka ce eh masu bautan shehunai, faɗa dai ba zan dai jefar da Shehu Tijjani ba, faɗa ba zan jefar da Shehu Ibrahim ba, faɗa ba zan jefar da shehunan mu gaba ɗaya ba, ba zan jefar da Sharu Ibrahim Sale ba, ba zan jefar da Shehu Dahiru Usman Bauchi ba, ba zan jefar ba, ba zan jefar da kai ba, ba shehunan mu ba. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, batijjanan da aka haife shi yau a cikin Tijjaniya ya fi ƙarfin in jefar da shi dan in yabi Ibnu Taymiyya. Ƙarya yake yi wallahi, ƙarya ne. Batijjane yau yau a haife shi, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan iya jefar da shi dan ɗau Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyan banza, Ibnu Taymiyan wofi. Ku da kuka mammauje hancin maluman ku, eh, ku da kuma mammauje hancin maluman ku, kuje, mu ba za mu jefar da Shehu Tijjani ba. Kuma daga ran da ka sake wannan virus din ya harbe ka, irin wannan virus din ba wahabiyawan, malamanmu suna kuskure, suna da to in malami na yayi kuskure, malamin ka yayi kuskure, mu da muke cewa ɗalibai ne muke karɓa daga wajen malaman mu ne muke kan daidai. Ina masu gyara mana? Sai dai kawai a sa ku yi ta su suna bibbige hancin malamansu, suna ƙaryata malamansu, shikenan kuma wato a zuwa ɗora ku akan wannan layi, kai ma ka bige hancin malamanka ka ɗora kai wannan kul ɗinka. Wallahi ka zamanto mai hankali. Ba ran da za mu yadda Shehu Tijjani ta maka zafi. Eh, masu shan Shehu ƙwarai, san Shehu yanzu haka, Shehu mu da Shehu kankan ba mai raba mu.
Ba mai raba mu. Wannan wayan ba inda zai kai ku, ba inda zai kai ku. Ya kamata ku fahimci wannan. Da haka batun wani sharri, su daina muku wayo. Kuma wannan irin zaƙin baki da suke muku, kun gani abin da shi ya jawo wasu. Zan baku misali. Shi ya jawo wasu da irin wannan zaƙin bakin da irin wannan sharrin da Wahabiya suke yi. Ai malaman mun nan, mu ma namu suna kuskure, ku ma naku suna kuskure, don haka kawai mu tafi, mu tafi, mu je mu riƙe annabi gagangam, a riƙe annabi. Amma ka rayu da annabi ne? In ka isa, tsallake duk wani ɗauri da wani shehi da wani littafi da wani malami, ka tafi gurin annabi kai tsaye. Dole sai ka riƙe wani, kara mai da ku wawaye. Wannan dalilin shi ya jawo akwai wanda da a fahimtar mu da su suna daga cikin a 'yan ɗariƙa masu kuma san annabi, suna waƙa, zaka ga suna waƙa, amma da Wahabiya suka raɓe shi, yanzu shi yana nan kaman jemagi, bai bar ɗariƙan ba, bai ce ya bar ɗariƙan kwata-kwata ba, sannan kuma bai ce ya shiga cikin wahabiyan gaba ɗaya ba. Da haka zai yi magana zai zagi Shehu Ibrahim, mawaƙi ne fa. Zai yi magana zai zagi Shehu Ibrahim, zai yi magana zai zagi shehunai, zai zagi ɗariƙa, zai yi kaza. Amma kuma abun mamaki, tun da aka gane gubar Wahabiya ta harbe shi, kana zuwa ka ce masa annabi ne haske, zai ce maka ƙarya ne, wannan hadisin bai tabbata ba, annabi ne farkon halitta, ƙarya ne. Kana sufi, baka yadda annabi haske ba ne? Baka yadda annabi ne farkon halitta ba, da sunan kana faɗa da Shehu Ibrahim? Sannan kuma za ku ga duk wani sharrin da wahabiyawan za su faɗa akan annabi, za ku ga sun ja baki sun yi shiru. Har akwai 'yan gangan masu ɗaure musu gindi: ai wannan ya zagi Shehu wani, barin bashi kujeran umara. Ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi Shehu Tijjani, barin bashi kujeran umara. Eh, wannan to kun ga yana ɗaya daga cikin me ya jawo su wannan sharrin wahabiyan na nuna musu ai mu muna son kaza da waye da wayo. A haka suka wafice su, gashi sun tafi. Kuma abin da muke gaya muku, kwantar da hankalinku, Wahabiya, ku ji da kyau, ga wani karatu ku karɓa. Wallahi tallahi, Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani ginin Allah ne, dan adam bai isa ya rusa su ba. Innal ladhi samaka samaa banalana baitan da aimuhu a azzu wa atwalu baitan banahu lanal maliku wa ma bana hakamu sama'i fa innahu la yunqalu. Shehu Ibrahim ginin Allah ne, Shehu Tijjani ginin Allah ne, baka isa ka rushe shi ba. In kuɗi kake takama da shi, zan ba wannan ya zagi Shehu Ibrahim, in kai Shehu Ibrahim ya zagi kaza, ya ce annabi ba haske ba ne, ya ce annabi ba shine farkon halitta ba, barin kai shi umara. In kaɗin da wannan zaka yi, ka ruɗi kanka. A ƙasan nan mun samu labari, mun ga irin su Cancangi. A jikin jirgin Cancangi, abin da yake rubuce a ƙofar jikin jirgin shine Abu Shak Abubakar Mahmudu Gumi, wanda suka bi suka ba suka sake wa Gumi daula don rusa Shehu Ibrahim. Yau ina Cancangi? Ya lamarin Shehu Ibrahim yake? In kuɗi kake bi, ka ba hankali. In malinta kake ji, kai malami ne, da malinta zaka rusa Shehu Ibrahim, ba hankali. Ina Gumi yau? Ina Gumi? Babu labarin Gumi. Ga Shehu Ibrahim yana tsaye kyankyam, kullum sai ƙara girma da daraja da soyayya yake ƙara samu a zukatan masoya annabi. Idan mulki kake ji, kake ganin zaka rusa Shehu Ibrahim da shi, tambaye yau ina Sardauna, ina Sardauna, ina Shehu Ibrahim? Yau sai ka tara mutane yara 100 a cikin makaranta, ka ce musu waye Sardauna, ba su san waye Sardauna ba. Waye Cancangi, ba su san waye Cancangi ba. Waye Gumi, ba su san waye Gumi ba. Ce Shehu Ibrahim, zaka ji sun ce Inyas radiyallahu anhu. Da haka wannan shawara ne ga masu hankali. Izala su daina yaudaran ku, wani zaƙin baki. In ka ga ɗan izala ya zo yana maka daɗin baki, wallahi mu malaman nan duk suna kuskure suna daidai, kai ma ka yadda shehunan kan nan suna kuskure suna yin daidai suna, to sai in na yadda shehunai na suna kuskure suna yin daidai, sai na zo na faɗa a midiya dan in walakanta su da sigan walakanci? Kai ma sai a maka wannan, ka yadda shehunanka suna yin kuskure suna yin daidai. Rami ya tona maka, kana fadawa zai birne ka. Na Indiyawa margaya sala, ka riga ka tafi wallahi. Na Indiyawa margaya sala, ka tafi. Ba a amince musu, ba a amince musu, wallahi allazi la ilaha illa huwa. Masharrantan mutane ne, ku bi a hankali, ku bi a hankali. Da haka mu mun raba su gida biyu. Waɗanda suka zo masu hauka da dabbanci a cikinsu, za mu yi musu raddi na ilimi, mu bulale su da harce mai zafi. Waɗanda kuma a cikin wahabiyawan suka gwada suna son ta'aluf, suna son haɗin kai, waɗannan muna son irinsu. Fa in janahu lisilmi fajna laha wa tawakkal ala Allah. Iza salamuna salamnahum wa iza harabuna harabnahum. Yawwa, in sun nemi zaman lafiya mu zauna lafiya, in sun nemi yaƙi muna shirye da makamin baki da harce da littafi, duka za mu karar da su.
Wannan haka yake, wannan haka yake. Don ana samun daga ciki za ku ga ba laifi ba ne, ana samun irin su yanzu misali kaman Imamu Ahli Sunna nasu Mala Abdulwahab na Kano, za ku ga maganganun da yake maganganu ne waɗanda hankali za su karɓe su. Ba laifi irin waɗannan ka zauna ka yi magana da shi, ka girmama shi, ka duk da ka san ra'ayinsa, to amma wajen furta ra'ayinsa yakan faɗa da girmamawa da mutuntawa, shi ma ba laifi ba ne in ka mutunta shi. Irin su Malam Aminu Daurawa, za ku ji irin maganganun da suke yi, irin waɗannan maganganu na mutuntawa, na hikima da sauransu. Ko ka saba musu ba laifi ba ne in ka mutunta su. Amma kun ga irin su Dr. Jaki, irin su Mai Kwano, dole mu waɗannan dole za mu turara su a lungu, mu musu hayaƙin da sai sun yi atishawa. Kawai abin da za mu ce za mu ba wa wahabiyan da masu sauƙin hali a cikin su haƙuri shine ba yanda za a yi Dr. Jaki ko Mai Kwano su zo su taɓa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim sai ka ce in tsaya akan Dr. Jaki ko a'a. Ibnu Taymiyya zan ɗauko in tale shi, in zuge shi. Kai da ba da kai nake yi ba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ko da an taɓa Ibnu Taymiyya ka ji wani abu, ka yi haƙuri. Na taɓa ne don waɗancan, saboda waɗancan ba su da rai a jikinsu. Man yahun yashunul hawanu alaihi mal jirhim bi mayitin ilami, matattu ne, ransu shine Ibnu Taymiyya, to ran zan soka saboda su ji zafi. Ba zai taba min Shehu Tijjanin zo in taba shi ba, shi din banza ko ni ya taba bai kan taba shi ba. Shehu Tijjani in ya taba min Ibnu Taymiyya, da yana da na gaba da na Ibnu Taymiyya, da Ibnu Taymiyya zan taba. Wannan shine magana. Da haka waɗancan irin waɗannan malamai masu kira da hikima da basira amma suna kira kan aƙidan su, wannan labas, ba laifi mu ma cikin girmama su da mutunta su. Amma wawayen cikin su da karnukan cikin su waɗannan, da haka ka kwantar da hankalin kan ka gaba wabi yana maka wani wayo ɗan ɗariƙa, ka nutsu. Ba dan Allah yake yi ba, yana yi ne dan ka sunkuya ya taka ka ya birne ka, ya birne ka. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ina gaya maka. Da haka abin da ya tabbata maka da ilimi a ɗariƙa, to kar ka ji tsoron fitar da shi, kar ka ji tsoron riƙe kayanka. Allahumma in wani abu ne wanda ba ilimi ba ne, ya saba wa koyarwan Annabi, aka ce wannan shine ɗariƙa, to wannan kuma ba laifi ba ne da mu da kai duka mu haɗu mu ajiye, ba dan wahabiya ba, dan dole mu bi gaskiya. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shawara ne muke bayarwa zuwa ga 'yan uwa da sauransu. Ya kamata akan wannan kadiyan hankalinsu ya dawo jikinsu. Wahabiya suna nema su yaudare ku. Ba Abul Fati ba ne target, kar ka ɗauka ni ne target, Shehu Tijjani ne. Kana buɗa musu za su ce to kare ta Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ne target. Yawwa, da ka su yaudare ka wani masulatul kalami, in kana neman kana ganin kai kana yi dan ka sami soyayyan su, istimala, ka jawo su a jikinka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akuya ce ta shayar da damusa, wata rana zai cinye ta. Waɗannan mutanen wahabiya zaka ba wa amana. To bayan wannan, yan uwa,